Abu na farko, yin bismillah lokacin da mutum zai yi alola. Abu na gaba, yin asuwaki. Abu na uku shine kyautata alolar lokacin da mutum ya zo yin ta. Sannan abu na huɗu shine kada mutum ya zama yana yin ɓarnar ruwa, in famfo ne ya sake shi, ruwa ne ya zuba shi mai yawa. Sannan ya wanke hannayensa da kuma kuskurar baki da shaƙa ruwa da hannu guda ɗaya, kamar yadda wasu da yawa ba sa yin wannan. Sannan tsefe yatsu na ƙafa da kuma na hannaye. Sannan mutum ya kai matuƙar lokacin da yake wato shaƙar hanci, matuƙar ba azumi yake ba. Abu na tara, mutum ya tsefe gemunsa idan yana da yawa. Abu na 10 shine mutum ya zama yana kiyaye alola, ya zamansa da alola da kuma kiyaye ta a duk lokacin da ta ƙare. Sannan addu'a bayan yin alolar. Sannan kuma ana son ga duk mutumin da ya alola ya zama ya yi sallah raka'a biyu, wanda sunna ce wacce take tana da falala ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu karanta.